إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, wanda a yau muna 22 ga watan Zulqa'da, hijira tana da shekara 1444, daidai da 11 ga watan 6 miladiya 2023. Kamar yadda aka sanar, a yau insha Allah ta'ala wannan darasi namu taken shi shine daurul mar'ati fi tarbiyatil aulad, gudunmuwar mace a wajen ba da tarbiyya ga yara. Babu ko shakku mata suna da gudunmuwa mai girma wadda za su iya bayarwa a wajen yi ma yara tarbiyya, saboda dalilai da yawa. Dalili na farko, duk wani wanda yake rayuwa a duniyan nan daga cikin 'yan adam, namiji ne ko mace, to asali mace ce ta aihe shi. Aihuwar da mata suke yi muna, wannan yana nuna cewa suna da kusanci mai ƙwari game da 'ya'yan da suke aihuwa. Sannan kuma kasantuwar mafi yawan lokutayya na yara suna yin su ne tare da mata. Idan ka ɗauka namiji, so da yawa in ya hita da sahe, waɗansu daga cikin maza kamin su dawo za su share awa 10 ko awa 8 wanda suke aiki a cikin ini. A yayin da su kuma mata mafi yawa tun da sahe har haɗuwar rana, tun haɗuwar rana sai sake bullowar rana, galibi suna a gida. Da haka yadda suke da kusanci da yara da kuma yadda suke da lokacin mu'amala da yara ya yi yawa sama da lokacin maza. Don za mu iya cewa kaso 75 na lokacin yaro ya yi samun mu'amala da mahaifiyar shi sama da yadda yake samun lokaci na mu'amala da ainihin mahaifin shi. Da haka wannan shi ke nuna cewa mata za su iya bayar da gudunmuwa mai girma wajen ba da tarbiyya ga yara. Abu na biyu, me yasa muka zaɓi gabatar da wannan karatu mai taken gudunmuwar mata a wajen tarbiyyar yara? Na daga cikin dalilan, idan kuka lura a wannan lokaci da muke, musamman waɗannan shekaru na baya-bayan nan, ana yawan kuka da lalacin tarbiyya. Idan ka taɓa iyaye mata, za ka suna yawan koken cewa yara sun kangare, sun lalace. Idan ka tattauna da malamai masu karantar da addini, za ka yi suna kukan cewa tarbiyya ta lalace. Haka idan ka tattauna da malaman makarantu na boko, su ma za ka yi suna kukan cewa tarbiyya ta lalace. Idan ka yi hira da iyayen yara, za ka yi suna cewa tarbiyya ta lalace. Haka idan ka yi hira da hukuma da rassanta, za ka yi ana cewa yanzu tarbiyya ta lalace, tarbiyya ta lalace. To babu ko shakku mata suna da gudunmuwar da za su bayarwa wajen gyaran wannan tarbiyya ɗin. Sannan daga cikin dalilan, maƙiya addinin musulunci da musulmai wanda suke so su ruguza musulunci ko su ruguza musulmai da ƙasashen musulmai, suna ba da mahimmanci sosan gaske Wajen horautar yara da ƙoƙarin ɗora su kan ra'ayi da aƙida da tarbiyyar da su suke so, kuma suna ƙoƙarin aiki da mata wajen su ga sun cimma wannan manufar tasu. Mun saba faɗa muke cewa duk al'ummar da ake so a ruguza ta, to ababe guda uku ne za a lalata mata. Na ɗaya, mata. Duk al'ummar da matanta suka lalace, aka hidda su daga gidajensu, suka daina ba da tarbiyya ga yara, suka daina kula da aikin da Allah ya ba su, to wannan al'umma an roshe mata ɗaya kenan daga cikin rukunanta guda uku. Rukuni na biyu su ne malamai. Duk al'ummar da malamanta suka lalace, aka rosa malamanta, to wannan al'ummar babu ta. Rukuni na uku na al'umma shine shugabanni. Duk lokacin da aka wayi gari al'umma ba ta da shugabanci, ko kuwa akwai shugabancin amma ba ingantacce ba, ko kuwa akwai shugabancin amma talakawa sun rena shugabannin, to wannan al'umma ɗin ta zamanto ruguzazza. Da haka mata na daga cikin manya-manyan manuhohin da makiya musulunci suka sa a gabansu, su ga cewa sun shagaltar da mace, sun raba ta da aikinta na asali na ba da tarbiyya ga ainihin al'umma, tarbiyyantar da yara ƙanana da tarbiyyantar da wayanda suke ƙarƙashin kulawarta a gidanta. Sannan daga cikin dalilan da ya sa muka zaɓi wannan darasi, a bincike da muka yi da kuma lura da muka yi game da rayuwar al'umma, mun ga cewa da yawa a yau daga cikin mata sun aje aikin da Allah ya ba su, sun shagaltu da abin da ba shi ba ne. Babban abin da mace ta zo ta yi a duniya shine bautar Allah, kamar yadda Allah ya gaya cikin Qur'ani, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Daga cikin ayyukan da Allah ya ba mace wanda za ta kula da su akwai tarbiyya. Shi yasa babban ofishi, babban service na mace shine kula da gidanta da tarbiyyar 'ya'yanta. Allah ya gani cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Allah ya ce mata ku zauna a ainihin gidajenku. Zaman da mace za ta yi a gida shi zai bata damar ta yi ma 'ya'yanta tarbiyya, ta kula da su, ta fahimci yanayinsu, ta gyara halayyansu da ɗabi'unsu. Zaman da za ta yi a gida shi zai ba ta damar tsayuwa da haƙoƙin mijinta da suka rataye a wuyanta. To idan ya zamanto mata su ma sun ce yanzu duniya suke so, kamar yadda maza ke zuwa neman duniya, in namiji ya yi ta tun karhe 7:30, ita ma za ta yi tun karhe 7:30, ba zai dawo ba sai 8, ita ma ba za ta dawo ba sai 6 na yamma ko 5:30 na yamma. To wannan zai sa tarbiyyar nan da ake so ta kula da ita, in dai ba ta yi da gaske ba, to ba za ta iya ba da wannan tarbiyya din ba. Da haka abu na farko da ya kamata mata su sani, tarbiyya nauyinta a cikin gida Allah ya ɗora ta ne kan mutum biyu. Ba maza kaɗai ke yin tarbiyya ba, kuma ba mata kaɗai ke ba da tarbiyya ba. Tarbiyya haɗaka ce ake so a samu ta gamayya tsakanin mata da maza a cikin gidajensu wajen su ba da tarbiyyarsu ga 'ya'yansu. Yadda Allah zai tambayi maza haƙƙin tarbiyya, haka Allah zai tambayi mata haƙƙin tarbiyya. Yadda Allah ya ɗora ma maza su kula da gidajensu, haka Allah ya ɗora ma mata su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Babbar hujja akan wannan akwai hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku gaba ɗaya, Annabi ya ce makiyaya kuke, sannan kowanne daga cikinku sai Allah ya tambaye shi game da kiyon da Allah ya bashi. Sai Annabi ya sake bayani dalla-dalla, ya ce shugabanni makiyaya ne akan talakawansu, kuma sai Allah ya tambaye su game da shugabancin da ya ba su. Annabi ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi.
Namiji mai kiyo ne a gidan shi. Gobe ranar kiyama Allah zai tambaye namiji kan tarbiyyar matar shi, kan tarbiyyar 'ya'yan shi, kan cinsu da shansu da kulawa da su da nauyin da Allah ya ɗora mai. Sai Annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Ita ma mace mai kiyo ce a gidan mijinta, kuma Allah zai mata tambaya game da wannan kiyon da ya bata na gidan miji. Miye kiyon da aka bata a gidan miji? Na farko, mijin tana da haƙoƙi wanda yake binta, wanda dole ta tsayi da waɗannan haƙoƙin. Na biyu, 'ya'yanta da ke cikin gidan ko yaran da ke cikin gida, 'ya'yanta ne su da mijin, ko 'ya'yanta ne ita kaɗai, ko 'ya'yanta ne ko na mijin, ko 'ya'yan mijin ne shi kaɗai, yaran da suke a cikin gidan, tarbiyyarsu, kula da su, kula da halayyarsu, wannan yara ta yi a wuyanta. Sannan dukiyar da ke cikin gidan, dabbobi ne ko arziki ko kuɗi ko ƙaddarori wanda miji yake hita ya bari a gida, waɗannan su ma kula da su ya hau mace. Kenan manya-manyan ayyukan mace a cikin gida guda uku ne. Aiki na farko, haƙoƙin mijinta. Aiki na biyu, yaran da ke cikin gidan, 'ya'yanta da makamantansu, kula da tarbiyyarsu da halayyarsu. Abu na uku, dukiyar da ke cikin gidan da abin da ke cikin gidan, ta kula da su sai mijin ya dawo. Waɗannan ababe guda uku, kowanne ɗaya sai Allah ya tambayi mace a kansu. Kenan wannan zai nuna cewa haƙƙin kula da tarbiyya haƙƙi ne da ya wajaba akan mace ta kula da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da mu sosai, ya nuna cewa duk wanda Allah ya bashi kula da tarbiyya ko kula da waɗansu mutane, in dai bai tsayu ba da wannan, to sakamakon mutum a lahira shine Allah zai haramta ma mutum shiga aljanna. Idan Allah ya baka shugabanci baka kula da talakawa ba, ko Allah ya baka mata da 'ya'ya baka kula da su ba, ko Allah ya baki 'ya'ya baki kula da su ba, to mutum a ranar kiyama sakamakon shi shine Annabi ya ce Allah zai haramta maka shiga gidan aljanna. Hadisi ne sahihi wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Annabi yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, ba wani mutumin da Allah zai bashi amanar kula da waɗansu mutane, thumma ya mutu wa huwa ghashun li ra'iyyati, sai wannan mutumin ya mutu ya cuci wannan amanar da Allah ya bashi, tarbiyyar da Allah ya sa a hannun shi bai tsayu da ita ba, to Annabi ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, Allah zai haramta ma wannan mutumin shiga aljanna. Haka Allah ya gaya a cikin Alkur'ani yake cewa a suratul Tahrim, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku masu imani, ku tsare kawunanku, ku kiyaye kawunanku daga shiga wuta, kuma ku tsare iyalanku daga shiga wuta. Namiji wajibi ne ya yi imani, ya aikata aiki na ƙwarai don ya tsare kanshi daga shiga wuta, kuma wajibi ne ya tsare matar shi da 'ya'yan shi daga shiga wuta, ya kula da su, ya ba su tarbiyya. Mace wajibi ne a kanta ta yi imani, ta aikata ayyuka na gari don ta samu shiga gidan aljanna, kuma dole ta tsare 'ya'yanta, ta tsare imaninsu da addininsu, ta yi musu tarbiyya ingantatta don ta tsare su daga shiga wuta. Abdullahi Ibn Umar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam, yake cewa addib ibnaka fa innaka mas'ulun anhu. 'Ya'yan da Allah ya baka, ka yi musu tarbiyya, ka ladabtar da su, su zamanto 'ya'ya na gari, don ka sani gobe kiyama Allah zai tambaye ka game da waɗannan 'ya'yan. Waɗannan 'ya'ya da Allah ya bamu, da yake cewa almalu wal banuna zinatul hayati ad-duniya, da dukiya da 'ya'ya kayan ado ne da ƙawa na duniya, to waɗannan yara suna bin mu haƙƙi. Kamin ki tunanin 'yarki ta yi miki ladabi, ta yi miki biyayya, ta kyautata miki, ke ce za ki fara sauke nauyin da Allah ya ɗora miki. Sai kin mata tarbiyya ta kwana. Bayan ta samu tarbiyya shine idan ta girma sai ta rama miki alherin da kika yi mata. Idan baki bata tarbiyya ba, to idan ta girma, sakamakon mummunar tarbiyyar da kika yi mata Shine sai ta rinka shuka miki bakin ciki a rayuwarki. Kamin mu nemi 'ya'yanmu su kyautata muna ko su daɗaɗa muna, to mu sani su ke bin mu haƙƙi takwana kamin mu bi su haƙƙi. Shine mai tsayuwa da tarbiyyarsu da kula da rayuwarsu da inganta musu ainihin addininsu da duniyarsu. Idan ana so a samu tarbiyya ga yara, to dole akwai ababe guda biyu. Abu na farko, sai an samu mace ta gari. Abu na biyu, sai an samu namiji na gari. To daga nan za ku fahimci sirrin da ya sa shari'ar Musulunci ta ce in za ka yi aure ka nemi mata ta gari mai tarbiyya, mai imani, mai kyawawan ɗabi'u. In za ki aure, ki nemi namiji mai kyawawan ɗabi'u, mai addini, mai tarbiyya, mai halayya na gari. Don idan mutanen kirki guda biyu suka haɗu, to za su aihi 'ya'ya na gari kenan. Shi yasa abu na farko a babin tarbiyya, mace ta yi mahimmanci sama da namiji. Don idan aka samu mace ta zan mutum ne ya kirki, ko da uba mutumin banza ne, to 'ya'ya na iya samun tarbiyya. Amma yakan yi wahala uwa ta zama mutumniyar banza, don uba na mutumin ƙwarai, 'ya'yan su zan mutanen kirki, yana da wahala. Ana iya samu uba ya zamanto mutumin ƙwarai, uwa ta zan mutumniyar banza, 'ya'ya su samu tarbiyya, amma wannan bai da yawa. Amma in dai uwa ta zan mutumniyar kirki, to yakan yi wahala 'ya'yanta su zan mutanen banza. Kai, in uwa ta zan mutumniyar banza, uba ko annabi ne, 'ya'yan na iya zamantowa 'ya'ya wanda suke ba na gari ba. Muna da misalai akan wannan. Ku ɗauki misalin Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. Annabi ne, babu mai shakku cewa mutumin kirki ne, bawan Allah ne na gari. Amma yayin da matar shi ta zamanto mutumniyar banza, maha'intiya, mayaudariya, ɗan Annabi Nuhu sai zan mutumin banza. Sai ga ɗan Annabi Nuhu, baban shi na kiran shi ya zo ya yi imani, ya karɓi musulunci, ya bijire ma uban saboda uwar ta bijire. Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihai. Allah ya ce mun buga misali ga waɗanda suke kahirai, mun buga musu misali da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Waɗannan matan guda biyu, da matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh, sun kasance ƙarƙashin abdaini, bayi biyu na Allah wayanda suke salihai ne, mutanen kirki ne. Amma Allah ya ce fakhanatahuma, waɗannan matan biyu sai suka cuci annabawan nan guda biyu. Wannan ya bayar da ga Annabi Nuhu yana ji yana gani, masu imani duk sun tsira, amma ga ɗan shi da matar shi za su halaka. Saboda me? Uwar ba ta gari ba ce, ta zan mutumniyar banza. Da haka in ka ga mutumin kirki baya da matar ƙwarai, to abin tausayi ne. Kasantuwarka kana malami mahardaci Ƙur'ani, wanda ya san tafsiri, ya san fiqh, ya san hadisi, in matarka mutumniyar banza ce, yakan yi wahala ayyanka su san mutanen kirki. Sannan ku dubi idan mace ta zan ta gari, ko da uba ya zan na banza, to tana iya gyara 'ya'yanta su samu tarbiyya. Wannan misali shi ma ku ɗauki gidan Fir'auna. Ƙarshen lalacewa da kahirci, Fir'auna yana cikin ƙarshen malalata a duniya, wanda ya kai inda ya ce shi Allah ne, shi ne kamata a bauta ma. Amma ku dubi matar shi Asiya. Annabi alaihi salatu wassalam da ya ƙididdiga matan da suka hidun mata a tarihin duniya, ya ƙirga Asiya a cikinsu. Sannan ku dubi a gidan Fir'auna, Asiya ta yi ma Annabi Musa tarbiyya, sai gashi ya zamanto mutumin kirki, annabi daga cikin annabawa na Allah. Shi yasa muka ce idan mace ta zama mutumniyar kirki, ko da mijinta mutunan banza ne, 'ya'yanta na iya zama 'ya'yan ƙwarai. Amma idan uba ya zan na ƙwarai, uwa ta lalace, to ko da uban na ƙwarai ne, Yakan yi wahala 'ya'yan shi su zamanto mutanen kirki. Don haka idan ana so a samu tarbiyya, in za ki aure, kada ki rudu da duniya. Da yawa cikin mata abin da suke kallo, suna son namijin da ya shahara an san shi, ko namiji mai sarauta, ko namiji mai babban matsayi, ko namiji mai ilimi, ko namiji wanda yake mai dukiya. Waɗannan ba su ba ne babban ma'auni a wajen aure. Babban abin da ake duba ga namiji mafi girma ababe ne guda biyu: addini da kyawawan ɗabi'u. In yana da addini, yana da kyawawan ɗabi'u, to an gama samun namiji na gari kenan. Bayan wannan, in ya zan mai sarauta ko mailmanci ko mai kuɗi ko mai babban matsayi, wannan ƙarin alheri ne. Ba a hana kike auri wanda yake mai babban matsayi ba, amma sharaɗin ya zamanto yana da addini, sannan kuma ya zamanto yana da tarbiyya. Dan duk wata macen aure in ka tambaye ta bayan ta yi aure, a cikin gidan aure menene kike so, za ta ce maka tana so ta samu kwanciyar hankali da natsuwa da samun kulawa a wajen miji. Duk mace a duniya abin da take so a gidan miji kenan. Kamin ki aure ne kike tunanin armen sarki ko auren shahararre ko auren mai dukiya ko auren mai babban matsayi shine farin ciki. Wannan kamin ki aure ke wannan tunanin. Amma da kin shiga gidan auren, za ki gane babban mahimmancin ba kuɗin ba ne, babban mahimmancin ba sarautar ba ce, babban mahimmancin ba babban matsayin ba ne. A'a, yanzu kina so ne a kula da ke, a rinka biya miki bukatun da kike da buƙata, a kwantar miki da hankali. To idan kin aure namijin da baya da addini, baya da kyawawan ɗabi'u, amma kin kalli cewa ai mai kuɗi ne ko mai kaza ne, to sai kun zo kuna rayuwa sai ku ta samun matsala. Za a zo in an wayi gari, in kina da tarbiyya, ke kina da addini, kina son ki ba 'ya'yanki tarbiyya, shi kuma bai taya ki. Kina son a gidan a samu tsari, shi kuma bai damu ba. Ya yi ganin kasuwancin shi, ya yi kula da kuɗin shi da kasuwancin shi sama da yadda yake kula da ke da 'ya'yanki. Ya yi ba aikin shi muhimmanci, ya yi ba su lokaci sama da yadda zai baki lokaci da ke da 'ya'yanki. Da haka waɗannan ababe guda biyu su ne kamata mata ku yi kallon su sama da komai a lokacin da za ku yi aure. Namijin nan ya zamanto yana da addini, namijin nan ya zamanto yana da tarbiyya. Dan idan namiji yana da addini, ya zamanto yana da halin ƙwarai da tarbiyya, addinin nan shi zai hana shi ya rinka zaluntar ki. Tsoron Allah da gare shi, ya san cewa in ya zalunce ki, in bai kyautata miki ba, gobe kiyama akwai hisabi. Halin ƙwarai da tarbiyyar da gare shi shi ke sa ya rinka miki mu'amala mai kyau wadda za ki samu kwanciyar hankali kuma 'ya'yanki su samu tarbiyya. Amma yanzu daga cikin mata, me za ku ce game da mace da dan namiji yana babban ma'aikacin gwamnati sai ta aure shi, amma mashayi giya ne? Yanzu kina alfahari da irin wannan, a ce shi ne uban 'ya'yanki, wanda za a wayi gari ya sha giya, ya zo kan titi yana tangaɗi, ko ya zo yana cika wando da hitsari, ko ya faɗi sai an kira ku zo ku ɗauke shi. In kika auri irin wannan, in 'ya'yanki suka girma, ko da ba su gaya miki da baki ba, a zuciyarsu za su ce mamma ta cuce mu. To a duk duniya babu tugumar da take da muni kamar tugumar da 'ya'ya suke ma uwayensu wadda kuma ba su iya gayinta. Yana jin abun a ran shi, yana ganin cewa ai mamma ta cuce mu, a ce yanzu irin wane ne ubanmu. Bai iya gayi da baki, amma a ran shi yana gayi. Ba mamaki ma in ya keɓance da wani zai iya gayi. To haka idan namiji ya tashi aure, in bai auri mace ta gari ba, 'ya'yan shi su ma in suka taso za su rinka ji a zuciyarsu, yanzu mu a ce wance ce uwarmu, inda ma a ce ba ita aihe mu ba. To 'ya'yanka za su rinka ji a ransu cewa me, wane wallahi baba ya cuce mu saboda bai auren muna uwar da ta dace ya aura ba. To da haka sai an samu uwa ta gari da uba na gari a lokacin ake samun cikakkar tarbiyya. Nassin Qur'ani ya ce, Allah ya ce: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakidan. Allah ya ce ƙasa mai kyau ita ce wadda idan kai shuka a cikinta, 'ya'yan itacen za su hito da izinin Allah. Manomi in In yana so ya yi noma, ya ci amfanin noman, wurin ya yi albarka, arzikin shi ya haɓaka, to sai ya nemi ƙasar ƙwarai, gona mai kyau, wadda idan ya yi shuka za ta hiddo abinci mai kyau. Sai Allah ya ce, amma lalatacciyar ƙasa ba ta hiddo tsiranta sai da wahala, da kyar tsiran zai hito, in ma ya hito to da kyar a ci unhwanin shi. To wannan shine misalin auren mace wadda ba ta da tarbiyya, da kyar ta aihuwa maka 'ya'ya na ƙwarai. Wannan shine misalin auren namiji wanda yake ba mutumin kirki ba. Kina ƙoƙarin gyara ma 'ya'yanki tarbiyya, shi kuma yana ƙoƙarin rosa miki tarbiyya. Amma idan an samu uba na ƙwarai, uwa ta ƙwarai, sun haɗu sun yi aure, to duk 'ya'yan da za su aihuwa galibi za su samu tarbiyya da kula wadda take kyaukyawa. Bari mu ba da misali da uwar Maryam radiyallahu anha, ko mu ce alaihi salatu wassalam. Mahaifiyar Maryam, ku dubi misali da take uwa ta gari ce. Tun tana da cikin Maryam, ita tunaninta tana so ne Allah ya ba ta ɗa namiji, shi da tunaninta. Ta ce in ta samu wannan ɗa namiji za ta yi mai tarbiyya don ya kula da addinin Allah kawai. Tana so ne Allah ya ba ta ɗa wanda zai kula da masallacin Baitul Maqdis, zai rinƙa mai hidima, zai rinƙa ba addini gudunmuwa. Ta zo ta ɗauki cikin, bayan haka ta aihu, da ta aihu sai ta samu mace. Ta ce, ya Allah, na maka alƙawali, na maka alwashin wannan ɗan da zan aihuwa naka ne, zan sadaukar da shi ga addininka, amma ga shi mace ce. Ta ce, Allah, walaisa zakaru kal unsa, mace da namiji ba ɗaya ba ne. Ta ce, amma duk da haka ya Allah, wannan yarinyar na sanya mata suna Maryam, kuma Allah ina roƙonka ka tsare ta da ita da zuri'ar da za su aihuwa daga shaiɗan wanda ka tsine ma albarka. Shikenan Allah madaukakin sarki sai ya karɓi wannan kyautar da ta yi mishi, Allah ya karɓi wannan alwashin da ta yi. Maryam ta taso ta samu tarbiyya mai kyau saboda ta samu uwa ta gari, sannan ta samu kulawa tawa ta ainihin Annabi Zakariya. Yau da gobe sai ga Maryam ta tashi, ta zamanto yarinya mai tarbiyya, mai addini, mai tsoron Allah, wadda kowa yana alfahari da ita. Bayan wannan sai ga Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawalin bata Annabi Isa, wanda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗaya ne daga cikin annabawa guda biyar wanda sun yi duk annabawan Allah da manzanni. To kun ga wannan Maryam ɗin, ina aka samo tushenta? Shine uwa ta gari. Da haka wallahi mata ku sani cewa in ba kun zan nagari ba, ba ku iya ba 'ya'yanku tarbiyya. Ka'ida ce malamai suke cewa faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu bai iya ba da shi. Wanda bai da miliyan 1, in za ka hidda mai rai ba zai iya baka ita ba, saboda ta yi ƙarfin shi. To in baki da tarbiyya, baki iya ba da tarbiyya. In baki zan mutum ne ya kirki ba, 'ya'yanki ba su iya zama mutanen kirki. Saboda gida wuri na farko, makaranta ta farko, makaranta ta farko wadda yaro yake shiga ita ce makarantar gidansu. Don asali yaro yana da makaranta guda huɗu ne: da gidansu, da unguwarsu, da makarantar da yake neman ilimi, sannan da al'ummar da yake rayuwa a ciki. To wuri na farko da ake fara ba da tarbiyya shi ne gida. Idan ke ba mutumin ya kirki ba ce, duk abin da kike yi 'ya'yanki na kallo suna koya gare ki. Duk wanda yake da yaro ƙarami ya auna wannan ya gani, za ga abin da kake yi 'ya'yanka na koyan ka. In 'ya'yanki sun ganki kina sa niƙabi, su ma sai kiga sun ɗauko suna sa niƙabi. In 'ya'yanki sun ga kina sallah, sai kiga yarinya karama da ko shekara guda ba ta yi ba, sai kiga tana sallah, tana haɗuwa, tana tashi, saboda ta ga kina yi. In 'ya'yanki sun ga kina rawa, kina a kicin, kina a gwadala, a kizin, in kina da huwa, kina rawa, kina girgiza kai, kin sa abun nan, su ma za ki ga su ma suna rawa, suna girgiza jiki. Wannan zai ba mu tabbacin cewa makaranta ta farko da yaro ke samun tarbiyya a ciki shine gidansu. To idan ke ba ta kirki ba ce, ba ki ba da tarbiyya, saboda faqidu shay'i la yu'ti. Shi yasa maza, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu shawara, ya ce ana auren mata saboda abu huɗu galibi maza.
In kika sun auri mace saboda ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda huɗu ne. Waɗansu kyawun mace suke kallo su aura, waɗansu dukiyar mace suke kallo su aure ta, tana da kuɗi, hajiya ce, tana da dukiya da kaza da kaza. Waɗansu suna kallon cewa mata wannan 'yar babban mutane ce, 'yar manyan mutane ce, mai daraja ce, gidansu akwai kaza, akwai kaza. Ana auren mace kuma saboda addininta. Sai Annabi ya ce muna mu zaɓi mace mai addini. Ashe wannan ya nuna cewa saboda in mace ba ta da tarbiyya, ba ta iya ba 'ya'yanka tarbiyya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu shawara mu maza cewa in za mu auri mace, mu auri mai tarbiyya. Kamar yadda su ma mata shari'a ta ba su shawarar in za su yi auren maza su auri namiji wanda yake da addini da ɗabi'un ƙwarai. Na daga cikin abin da zai nuna muku cewa sai an samu uwa ta gari da uba na gari lokacin ake samun tarbiyya kammalalla a cikin gida. Idan tunanin uba ya sha bamban da tunanin uwa, to za a samu rudani a cikin gida. Mu ba da misali guda. Idan uwa tana da addini, ita abin da take so 'ya'yanta su zamanto masu ladabi, masu sallah, masu karatun Ƙur'ani, masu riko da shari'a. In shi kuma uban ƙwaƙwalwar bature gare shi, shi abin da yake so 'ya'yan su zama 'yan duniya, sun ƙware a boko kawai, sun zamanto manyan mutane a duniya, amma ɓangaren addini bai musu umarni su yi sallah. Ba mamaki in yaga kina matsa musu tashi su yi sallah, sai ce kina matsa mai yaran nan sosai. Akwai ubannin da uwaye mata na son 'ya'yansu su je makaranta, amma uban na hanawa. Ni na sha samun wannan a tambayoyi. Uwa ce za ta kawo ta ce tana neman shawara, me matsalar? Ta ce wallahi ina da mijin da bai son 'ya'yana su yi karatun addini. To kin ga wannan, ya za a yi ku da shi ku fahimci juna? Ke kina son 'ya'yanki su ɗauki hanyar addini, shi kuma yana son 'ya'yan shi su ɗauki hanyar duniya. To sai ya zamanto yaran sun ruɗe, za ku rinka jayayya game da su. Shi yasa tun farko in za ki yi aure, ki auri wanda ku da shi tunanin ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya, tahiyar ku ɗaya. Ke ahlus sunna ce, shi ma ahlus sunna ne. Yana da addini, ke ma kina da addini. Kina da tarbiyya, shi ma yana da tarbiyya. Amma in kika ɗauko ɗan duniya, ke kina mai addini, to rayuwarku ba za ta yi ba. Ƙarshen ta ma in kin lulluɓe jikinki in za ki hita, sai ya rinka ganin ke ba ƙauya ce. Ya zai sai miki Getzner ko ya sai miki Bazin, a ce wai za ki hita kin sa jiki duk kin lulluɓe? Sai ku yi ta samun matsala saboda ke kina da addini, shi bai da addini. Na haka sai an kawo gida takwana kamin yaro ya samu tarbiyya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ga a hadisin Abu Huraira, yake cewa duk wani yaro in ya zo a duniya ana aihuwar shi ne kan tafarkin musulunci, sai dai uwaye guda biyu su suke mai da ɗansu ya zamanto ba Yahude ko ya zamba Nasare ko ya zamba Majuse. Miye ma'anar wannan hadisin? Abinda wannan hadisi yake nunawa, duk yaro in ya zo a duniya mutumin kirki yake zuwa. Uwaye, mu daina yaudarar kanmu cewa waɗannan yara namu lalatattu ne. A'a, mu ne muka lalata su ko mu muka bar su suka lalace. Amma radda suka zo duniya, kowanne daga cikin yara Allah ya halicce shi ne a matsayin mutumin kirki, a matsayin mutumin da an gina shi kan yanayin da zai iya zama mutum nagari wanda uwa da uba za su yi alfahari da shi. Amma idan muka yi sakaci, to shi ne sai yaron ya lalace. Ko idan mu da kanmu iyayen ba mutanen ƙwarai ba ne, to sai mu lalata yaron. Shi yasa Annabi ya ce fa abawahu yuwahhidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Uwaye guda biyu suke mai da ɗansu sai ya zamanto Kirista, ko su mai da shi ya zama Yahude, ko su mai da shi ya zamanto ba Majuse. Amma asuli kowane yaro yana zuwa ne a matsayin mutumin kirki a duniya. Ku duba a lokacin da yaro yake zuwa duniya, in aka ce ki kama shi ki hizga ki cire shi gida biyu, za ki iya cire shi, saboda bai da ƙwari, bai san me ake gayi ba, bai san duniya ba, bai san wannan uwa ce ko wannan uba ne, komai bai sani ba. Vid ɗin shi haka aka baki shi. Yanzu ke ce za ki sa mai abin da kika ga dama. Kamar an baki kwano ne wanda babu komi ciki, haka ce in kin ga dama ki zuba abinci, in kin ga dama ki zuba ruwa, in kin ga dama ki zuba giya, In kin gara ma ki zuba hitsari, kwano ne aka baki ba komai a ciki. Ashe duk wanda ɗan shi ya lalace, to galibi za ka samu uwa da uba sun yi sakaci ne, ko ɗaya daga cikin uwaye ya yi sakaci. Amma asali ba yaron da yake zuwa duniya a matsayin yaron banza. Da haka malamai sukan ce a dunkule, idan uwa tana so ta ba da tarbiyya, to tana buƙatar ababe guda huɗu. Abu na farko, ita da kanta ta zama mutumniyar kirki. Abu na biyu, ta zamanto mai ilimi. Idan muka ce ilimi a nan, yana buƙatar ilimi guda biyu. Ilimin addini. Ya aka ce ilimin addini, ba na nufin sai kin zan malama ba. A'a, almuhim ke ba jahila ba ce. Kina da ilimi game da abubuwan da suke dole a san su na addini: sallah, tsalki da abin da ya kama da wannan, sutura, abin da yake haram, abin da yake halal, abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. Kina da ilimin addini gwargwadon hali. Sannan kina da ilimin rayuwa. Rayuwa tana buƙatar ilimi, tana buƙatar gogewa. Kina buƙatar ilimin tarbiyya, don tarbiyya ilimi ne wanda sai kana da shi kake ba da shi. Kenan ababen guda huɗu. Abu na farko, ki zan mutumniyar kirki ke da kanki, dan in kina mutumniyar banza ba za ki iya ba da tarbiyya ba. Na biyu, ya zamanto kina da ilimi gwargwadon hali, ilimi na addini da ilimin rayuwa. Na uku, ya zamanto kina da manufa. Da yawan ku mata ba ku da manufa. Da yawan ku ba ku da manufa. Me ma'anan manufa? Duk 'ya'yan da ke gabanki, ya kamata a ce kina da objective, kina da manufa, kina da hadafi. Wane ina so ya zan kaza, wance ina son ta zan kaza, wane ga yadda nike so ya taso, wance ga yadda nike so ta taso. Wannan shine ma'anar manufa. Amma in kin ga cewa ke kina da 'ya'ya, in an tambaye ki me tanadin da kika yi ma 'ya'yanki nan zuwa shekaru 5, wane ina kike so ya kai cikin 'ya'yanki, ko wance ina kike so ta kai, baki sani ba, to baki da manufa. To rishin manufa shi ke sa ba za ki ba da tarbiyya ingantacciya ba. Yanzu idan kika yi tsari, kika ce 'yan nan tawa ina son nan zuwa shekara 5 ta iya ɗumki, ko ta iya saƙa, ko ta iya kitso da kayan kwalliya da ake yi ma mata, wannan manufa ce. Sai ki ɗauki waɗannan shekaru guda 5 domin tallafa mata don ta goge a waɗannan ababen da kike so ta iya. Ko kuwa a'a, wannan ɗan nawa ina so ya zan likita, to da haka bari in ɗauki matakai wanda kamin ya girma ya kai ya yi bak ya goge a ilimin da zai iya zama likita a gobe. Ko kuwa a'a, wannan ɗan nawa ina son kamin ya yi shekara 15 ya hardace ƙur'ani. Ko wannan 'yar tawa ina son kamin ta je gidan miji ya zamanto ta hardace ƙur'ani, ta iya littattafan fiƙihu da littafi kaza da littafi kaza, ta iya littattafan hadisi da littafi kaza da littafi kaza. Wannan shi ake nuhi da manuha. In kina da manuha, lokacin zaki tarbiyya ingantacciya. Amma in ya zamanto ke kawai a kwana dai a tashi, a kwana dai a tashi, to baki da manuha. Sannan abu na huɗu shine sadaukarwa da dagewa wajen tabbatar da manuhar. In kina da manuha, manuhan nan kamin ki kai gare ta, to kina buƙatar sadaukarwa, kina buƙatar ƙoƙari. Bari in ba ku misali da malamai guda biyu. Al'imamu Shafi'i da ya taso a gidansu maraye ya taso, uban ya rasu, na ɗaya kenan. Na biyu, uban bai bar wani abu na gado ba, talaka ne da ya mutu. Da yawa cikin mata idan mazansu suka rasu kuma mazan ba su bar wani abu ba, daga nan wata sai ta kariya, zuciyarta sai ta sare, ta ce shi kenan na shiga uku, na lalace, yara na yanzu shi kenan sai dai ta Allah. Ta kariya daga nan. Mahaifiyar Imamu Shafi'i ba ta ɗauki wannan matakin ba, ba ta yadda da cewa maraici zai hana ɗanta ya zama abin da take so ya zama ba. Ta mai da lamarinta ga Allah, ta dogara ga Allah, ta nemi taimakon Allah, ta yi tsaye-tsayin daka.
Wajen ta ga Imamu Shafi'i ya zan babban malami. Saboda talauci da rishi, in ya zo yana so ya rubuta hadisai, ba ya da kuɗin da zai sayi takardar da zai rubutu. Kun sanya take yi? Zuwa take inda ake sai da biredi, takaddun nan da ake sa biredi ana yadawa, su take zuwa tana tsinto mishi, ta ce mishi ga waɗannan takaddu ka haƙura da su ka rinka rubuta ilimin. Haka ta dage, ta yi ta gwagwarmaya, ta nemo abinci, ta nemo abin sha, ta nemo sutura, sai da aka wayi gari a yanzu duk duniya in aka ce mazhabar malamai na fiqihu guda huɗu, Imamu Shafi'i ɗaya ne daga cikinsu. Tana da manuwa kuma ta sadaukar da lokacinta, ta sadaukar da dukiyarta, ta sadaukar da rayuwarta don saboda ɗanta ya kai ga manuwar da take so ta isa. Ɗauki misali na biyu, al'imam Sufiyanu Sauri, shi ma haka ya taso a gidansu cikin talauci, babu dukiya, mahaifin kuma ya mutu, shi ma maraya ne. Uwar ta ce mishi, ya kai ɗana, manuwar da nike da a rayuwa, ina so ka zan malami na musulunci wanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da kai, amma kuma ni ba mai kuɗi ba ce, amma Allah ya min baiwa na iya saƙa. Uwar ta iya saƙa, ta ce ka je ka nemi ilimi, ni zan ciyar da kai da saƙa ta sai ka gama neman ilimi. Haka aka yi kuma, ta sadaukar, ta yi saƙa, a kai kasuwa a saida don ta ciyar da shi yayi ilimi. Abinda nake so in faɗa a daidai wannan gaba, ababe biyu ne nake so mata ku fahimta. Na ɗaya, in kina da manuwa dole ki sadaukar, dole ki dage. Sannan na biyu, ku daina tunanin in mazan ku sun rasu 'ya'yanku ba su iya zama abin ƙwarai. Da za mu ce mu yi tarihi na marayun da suka canza duniya ko suka kawo ci gaba a duniya, da ba za a iya ƙididdige su ba. Maraici ba aibi ba ne. Idan Allah ya jarrabe ki mijinki ya rasu, to kada ki ƙasa a gwiya ki ce dalilin 'ya'yanki sun lalace kenan. Za ku ga da yawa sai ka sun bar 'ya'yan mazan in sun taso babu ilimi, ba su iya wata sana'a ba, ba su san komai ba, ƙarshen ta su koma shaye-shaye, ƙarshen ta su zama 'yan daba, ƙarshen ta su zama ɓarayi. 'Ya'yanta mata ba ilimi, ba tarbiyya, su lalace, ƙarshen ta su koma zinace-zinace da biyan maza. Wannan ba hujja ba ce don mijinki ya mutu, ko da kun yi kusu talauci, wannan ba zai hana ki ba 'ya'yanki tarbiyya ba. Idan muka ɗauki misali, in ba da misalai na waɗansu mata wanda suka ba da tarbiyya ga 'ya'yansu kuma suka ci nasara. Mu ɗauki misalin Maryam alaihi salam, kamar yadda bayani ya gabata. Kun ga uwarta tana da manuwa ne. Micece manuwar? Tana so ta samu 'ya, tana so ta samu ɗa wanda zai ma addini hidima. Da Allah bai bata namiji ba, mace da ya bata sai ta yi aiki da ita wajen tabbatar da wannan manuwar. Maryam ita kadai, in muka ga dama za mu zo mu ɗauki darasi ɗaya rana game da tarihin Maryam da ababen ban mamaki da al'ajabi da irin tarbiyyar da Maryam ta samu. Ɗauki misali na biyu, al'imamu Ahmad. Al'imamu Ahmad shi ma maraya ya taso, baban shi ya rasu, amma Allah ya ba shi uwa wadda ake kira Safiyatu Shaibaniya. Safiya ake kiranta. Mace ce mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai ibada, mai jin tsoron Allah, mai tarbiyya da imani. Sai ta ce wannan ɗan nawa ina so ya wayi gari ya zan babban malamin da duniya ke alfahari da shi. Imam Ahmad yake cewa aka wayi gari kamin in yi shekara 10 na har da ci Ƙur'ani. Uwar saboda ƙoƙarinta da ta jajirce, kamin ya yi shekara 10 ya gama da har da Ƙur'ani izo 60. Ya ce takan tashi da asuban warko a cikin sanyi, ya ce ta ɗora min ruwan zahi, yana yaro ƙarami bai wuce shekara 7 ba a lokacin. Da asuba take tashi ta ɗora ruwan zahi don ya samu ya yi arwalla cikin sanyi. Ita za ta kama hannun shi daga gidanta da asuba sai ta zo da shi bakin masallaci. In ta shigar da shi masallaci sannan ita koma ta je ta yi sallar asuba. Yau daga cikin mata wa ke irin wannan sadaukarwa? Akwai waɗansu cikin mata sallar asuba ma sai rana ta hito suke yi, balle ta da yarta ko ɗanta, ita ma sai an yi da ƙyar sannan ta tashi. Ana wance tashi ina zuwa.
Wanta tashi, da kyar za ta yi sallar asuba. Irin kice za ta ba da tarbiyya? Ina uwar da ita da kanta ta ma iya ƙur'ani, ballantana ta sa ɗanta ya hardace ƙur'ani? Ba su da yawa, ba su da yawa. Da haka Imamu Ahmad, da haka mahaifiyar shi ta yi a cikin duhu, a cikin sanyi, da asuba ita ke kai shi masallaci, saboda tana da manuwar da take so ta isa gare shi. Abin da ke biyo ma wannan, lokaci na ƙurewa. Na farko, menene ma tarbiyya? Dan akwai waɗanda in aka ce tarbiyya ba su ma fahimci me ake nufi da tarbiyya ba. Akwai waɗanda kiyo ne suke yi ba tarbiyya ba. Akwai bambanci tsakanin kiyo da tarbiyya. Tumakin gidanki kina kiyon su, amma ba ki yi musu tarbiyya saboda ba su da hankali. Me ma'anar kiyo? Shi ne ka ba da ci, ka ba da sha. To in aka wayi gari da uwa da uba kun ɗauka cewa tarbiyya wai shi ne ku sa ɗan ɗanku école, in ya tashi da safe a bashi kuɗin kari, da rana in ya zo midi ya isko abinci, in yana buƙatar magani a sai mai, wannan kiyo kuke nan gai, ba tarbiyya ba ne. Me ma'anar kiyo? Kuna ga ciyar da shi, yana ci yana ƙoshi, amma babu tarbiyya. Abinda a tarbiyya shine a kula da mutum, a kyaya shi, kuma a ɗora shi kan abin da zai inganta mai rayuwar shi ta duniya da kuma rayuwar shi ta lahira. Wannan shi ne tarbiyya. A ba yaro tarbiyyar da duniyar shi za ta gyaru ta inganta, lahirar shi za ta gyaru ta inganta. Wannan shi ake kira tarbiyya. Idan aka yi ɗaya aka bar ɗaya, to tarbiyyar ba ta yi kyau ba yadda musulunci ke so. Musulunci yana so yaronka kada ya zamanto yana baya a addini, ya samu addini, yana sallah, yana azumi, yana jin tsoron Allah, yana neman ilimin addini. A ɓangaren duniya yana neman ilimin duniya, ko yana sana'ar hannu, ko yana kasuwanci. To wannan kuma in ya zamanto yana da ladabi, yana girmama manya, yana kula da gaskiya, to wannan shine tarbiyyar da musulunci ke so. Amma za ku ga masu ilimin boko su yanzu galibi in sun ce maka éducation, kawai abin da suke nufi école. Su a wajen suka ce éducation. Ilimi zalla in babu tarbiyya ciki ba ilimi ba ne. An fahimta? A kai yaro kawai ya yi karatu, ya samu licence ko ya samu master ko ya zama docteur, bakinta kenan. Wannan ba shi ake kira éducation ba musulunci. Da ilimi da tarbiyya tare suke. Ilimi kadai bai isa sai an hada da tarbiyya. Tarbiyya kadai ba ta isa sai an hada da ilimi. To idan aka ce tarbiyya, wannan shine tarbiyya. Amma kuma samar da wannan tarbiyya din yana faruwa ne cikin ababe guda biyar. Idan aka ce tarbiyya, ka dunkule ta, meye tarbiyya? Shine ababe guda biyar. Duk wanda ke tsayuwa da waɗannan ababe guda biyar, to yana gaba da tarbiyya. Duk wanda bai da waɗannan ababe guda biyar a gidan shi, to babu tarbiyya. In ma akwai ta, to bata cika ba, tana buƙatar a cika ta. Na farko, ɗora yaro akan daidai. Abu na farko kenan a tarbiyya. Idan muka ce ɗora yaro akan daidai, shine me? Bina'ul walad alal qiyam. Ɗora yaro kan ababe wanda suke masu daraja, hanya ta gari. Zai shiga cikin wannan, yaro ya zama yana da aƙida mai kyau, musulmi ne, ya yi imani da Allah. A koya mai jin tsoron Allah. Kada ku koya ma 'ya'yanku su ji tsoronku, a'a, ku koya musu su ji tsoron Allah. In suka ji tsoron Allah, duk inda suka shiga hankalinku ba zai tashi ba, saboda sun san Allah yana tare da su, yana ganin su, yana jin su, yana sane da su. Shi yasa annabi ya koya mana cewa mai ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. To ya zamanto an saka mai jin tsoron Allah. A koya mai son Qur'ani da sunna, da aiki da Qur'ani da sunna. A koya mai son annabi sallallahu alaihi wasallam, a koya mai son sahabbai, a koya mai son malamai da mutanen kirki. A yi mishi tarbiyya, a koya mishi riƙe amana, a nuna mai cewa amana tana da girma, har ya taso ya iya riƙe amana. A koya mai gaskiya, a tsoratar da shi daga ƙarya. Amma abin bakin cikin yanzu, uwayen Suke sharara ma 'ya'yansu ƙarya. Yaro ya taso gida ya saba da ƙarya saboda ya ji uwarshi tana ƙarya ko ya ji uban shi yana ƙarya. Yaro zai hita, uba zai hita, ya ce baba zan bi ka, ya ce ya haƙuri, in na dawo zan ka maka bombo. In ya dawo sai ya dawo hannu sake. Ka gaya mai wannan yau, ka gaya mishi gobe, ka gaya mishi ban, to a kwakwalwar shi ya fahimci cewa kai makaryaci ne. Koko kamar yadda za ku ga uwaye kuna yin wannan da yawa, in kina so yaro ya shiru, in yana tsoron Musa zai ki ce mishi Musa, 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 saboda me? Ya shiru. To kin koya mai ƙarya kenan. Saboda lokacin da kika ce mai gare ka Musa, gare ka kusu, ya waiwaya, ya waiwaya, ya ji tsoro, daga baya bai ga komai ba, ƙwaƙwalwar shi za ta ba shi kin gaya mai abin da ba gaskiya ba. Yana nan yana riƙe wannan. In ya girma da ya ɗan fara wayo, ke ma sai ya rinƙa miki ƙarya. Daga ina kake? Wallahi mamma wurin can ne na tafi. Ina ne? Ba shago ne ake ka? Eh, shago ne na je. Ashe ya huce daga shago ya je wani wuri. Ko kuma wani lokaci ke da kanki zaki koya mai aiki ƙarya baki sani ba. Kun hita sai ki ce ke in babanki ya zo karki ce mishi mun tai wuri kaza. Aha, kin koya mata ana hita baba bai sani ba, kuma in ya dawo za a yi mishi ƙarya a ce ba a hita ba. Ko ya hana kallon wani abu a cikin tele, sai ki tara su, to in babanku ya zo kar ku ce mun kalli kaza. Da irin waɗannan ababen da mata kuna yin su da yawa. To wannan koya ma yaro ƙarya ne. In ya girma da ya yi wani laihi, in kin rutse shi yadda kike ma uban shi ƙarya ki tsira, haka zai miki ƙarya shi ma. Amma ki koya ma 'ya'yanki cewa su rinka gayin gaskiya ko da tana da ɗaci. Kuma ku rinka koya musu in sun gaya muku, in sun yi laihi, wanda duk yayi laihi cikin yara, kuka zo waye kaza, ya ce baba ni ne, to kar ku bige shi, ku ƙyale shi. In kuka ƙyale shi, wannan zai nuna mai ashe in na gai gaskiya zan zauna lahiya. To da yawa cikin uwaye suna yin ƙarya kuma suna koya ma 'ya'yansu ƙarya. Haka koya ma yaro girmamar da manya, cewa in kaga wanda ya girme ka, ka fara gaida shi. In kana ma wanda ya girme ka magana, ga yadda ake mishi magana, ba a rishin kunya ga manya. Ka koya mai tausayin ƙanana. Wannan tun mutum yana ƙarami ake koya mai. Lokacin da babansu ya kawo wani abu, misali ya ka lemu, sai kiga shi kadai ya ɗauke ɗan lemu uku ya yi gudu ya bar ƙannun shi, to sai a kira shi a ce kai zo ya ka, me yasa kai kadai ka ɗauki ɗa uku amma ga ƙanan ka bai samu ko guda ba? Wannan ya nuna kana da son kai kenan. Wannan ya nuna muna cewa kenan baka tausayin ƙannunka kenan. Yanzu ko kun girma, in mun mutu, in Allah ya baka dukiya, ba za ka kula da ƙannanka ba kenan. Tun yana ƙarami ake sa mai wannan cikin ƙwaƙwalwa, shi zai sa in ya girma sai ki ga yana jin tausayin ƙannun shi. Amma ku je ku bincika duk gidan da kuka ga yannu da ƙannu ba su jituwa, to tun suna ƙanana ne uwaye ba saka musu soyayyar juna ba. Sannan kuma a koya mai sadar da zumunta tun yana ƙarami. Sannan kuma a koya mishi zarumta tun yana ƙarami. Sannan a bashi ilimi ko a bata ilimi, idan mace ce a bata ilimi, in namiji ne ma a bashi ilimi. Sannan a koya musu adalci. Ƴaƴanki tun suna ƙanana ki koya musu adalci. Za ki iya ƴarki babba, in an zo za a yi rabon wani abu, sai ki bata, ki ce raba musu. Kina kallon yadda za ta yi rabo, da kin ga ta yi son kai sai ki nuna mata wannan zalunci ne. Musulunci ya karantar da mu mu adalci. Kamata ya ma ki ba su wanda ya girma sama da wanda kika riƙe. Tun mutum yana ƙarami ake koya mai wannan. So da yawa ina ba da misali, na ce ku dubi misalin almajirai a kasashenmu. Za ga almajirai sun zo wajen buki, za a ɗauki horanti guda na abinci a basu. Inda za su zauna su ci, kowa cikinsu, su biyu ne ko su uku ko biyar, za su ci abinci su ƙoshi, wala Allah har su raba shi, har su raga shi. Amma sai ga saboda sun taso a gida an koya musu son kai, ba su samu tarbiyyar adalci da tausayi ba, sai gami za su yi ƙoƙari, kowa so yake ya kwaso ya zuba a kwanan shi. To wannan na kwasa, wancan na kwasa, sai guda ya hisge horantin sai ya zube, kowa ya rasa. To masu wasosan abinci wajen biki, mi kake tsammani in sun girma Sun zan ma'aikatan gwamnati, an ɗauki dukiyar talaka an ba su, za su wawashe ta. Saboda tun ana ƙarami ake koya mutum waɗannan ababe. Sannan kuma ku koya ma 'ya'yanku halayya na gari, kyawawan ɗabi'u, a koya musu dogaro ga Allah. Waɗannan duka yana cikin me muka ce abu na farko shine ɗora yaro kan me, ɗora yaro kan daidai. Duk waɗannan abubuwa da na gayi suna cikin abu na farko ne. A koya ma yaro jin tsoron Allah, a sa mai son addinin musulunci, a koya mishi yin sallah, a koya mishi yin azumi, a koya mishi zuwa tarawihi, zuwa qiyamul laili, a koya mishi sadaka. Ɗanka tun yana ƙarami ka koya mai sadaka. In wani ya zo yana neman sadaka ko ta tana neman sadaka, kun wuce ga wata tsohuwa tana buƙatar taimako, sai ki cire kuɗi sai ki ba 'yarki, ki ce je ki ba waccan. Tun tana ƙarama za ta fahimci ashe wanda yake da buƙata ana koya, ana taimaka mai. Kina koya mata taimako da sadaka tun tana ƙarami. A ɗanka ne wani ya zo neman taimako a gida, sai ka bashi ka ce amshi je ka ba wani, saboda ya rinka gani tun yana ƙarami cewa in mabukaci ya zo ana taimaka mai. To ɗora yaro akan daidai ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai hadithin shi mai tsawo wanda da yawan ku kun karanta shi a arba'una hadith, hadith al-Imam Tirmidhi, hadith Abdullahi bin Abbas, wanda Annabi yake ma Abdullahi dan Abbas nasiha yana yaro ƙarami, yake ce mishi ka kiyaye Allah, ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Me ma'anar wannan? Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, to kai ma Allah zai tsare ka. Idan kana cikin yulwa, ka san Allah, ka taimaka ma addinin shi. In ka shiga tsanani sai kaga kai ma Allah ya taimaka ma. Annabi yake cewa Abdullahi dan Abbas, ka sani duk abin da ya same ka a duniya to daman Allah ya kaddara zai same ka ne. Duk abin da bai same ka ba, Allah ya kaddara daman ba zai same ka ba. Ka sani in duk duniya za ta taru su unhwane ka da wani abu, komi ba za su iya ma ba sai abin da Allah ya rubuta ma. In duk duniya ta taru su cutar da kai da wani abu, ka san da cewa ba su iya cutar da kai sai da abin da Allah ya rubuta ma. Har Annabi yake karantar da shi cewa ka sani in kana so ka ci nasara a rayuwa sai ka zama mai haƙuri. Yanzu kun ga duk waɗannan kyawawan ɗabi'u da aƙidu da halayya na ƙwarai shine Annabi yake ɗora wannan yaro a kai. Da haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu a babin tarbiyya, gyaran kuskure. Wannan shine rukuni na biyu a tarbiyya. In ana so a yi tarbiyya, za a rinka lura da yaro, za a sa mishi ido a ga wani kuskure yake yi. Lokacin da kike cikin gida zaune, ‘ya'yanki suna wasa, a cikin wasa sai kika ji wani yayi ashar, yayi zagi, sai ki kira shi. Wannan maganar da ka gayi ta yi muni. Allah baya son zagi. Zagi haramun ne. Zagi ba ɗabi'an mutanen kirki ba ce. Mutanen banza fasikai suke zagi. Wannan kin gyara mai kuskure kenan. ‘Yarki ce ƙarama, kika ga tun tana ‘yar ƙarama tana son kusantar maza, sai ki jawo ta a jika. Ke namijin da ba muharramin ki ba ki nisance shi. Babu alaka tsakanin namiji da mace. Mace tana da mutunci, ba ta kusantar maza. Irin waɗannan kurakurai da yara ke yi, to sai a rinka bibiyar su ana gyara. Wannan shine rukuni biyu na biyu na tarbiyya. Bari mu ba da misali akan wannan. Zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wani yaro da yake gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo abinci. Ana cin abinci, sai yaron da ya zama hannun shi na yawo cikin kwano, ya ci gaban shi, ya ɗauko gaban wancan, ya ɗauko gaban wancan. Sai Annabi ya ce mishi, ya gulam. Nan mi zai yi? Tashihul akhta, gyaran kurakurai. Yace ya gulam. Ku dubi yadda Annabi mai maganar, bai daka mai tsawa ba. Da yawan mu in za mu yi ma yaro gyara mi muke? Tsawa. Da kin mai tsawa ya rude, ba abin da zai fahimta yanzu. An fahimci wannan? Shi yasa wani lokaci a babin tarbiyya in kana yi ma yaro kuwa da tsawa da hayaniya, to sai ya rude, sai ya rasa wai ita mamma miye take so wai. Amma Annabi da ya zo kiran shi bai yi mai tsawa ba, bai bige shi ba. Annabi a tarbiyya bai bugun yaro. Anas dan Malik ya ce shekara 10 ya gidan Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce Annabi bai taba dukar shi ba, bai taba yi mai tsawa ba. Ai ka san ko yaro ne kuma yana kuskure, amma ya yake gyaran kuskura? Duba yadda ya wannan, sai ce ya gulam, ya ce ya kai yaro, sammillah. In mutum ya zo cin abinci, bismillah yake cewa.
Wa kul bi yaminika, kuma ba a ci da hannun hagu, hannun hauni ba a ci da shi, ka ci da hannun dama. Sannan wa kul mimma yalika, in kana cin abinci kar hannunka ya rinka yawo a kwano, ka ɗauko gaban wancan gaban wancan, a'a, ka ci a gabanka. Yanzu kun ga Annabi a sauƙaƙe ya gyara ma wannan yaron kurakuran shi, sannan kuma ya ɗora shi kan daidai, ba tare da bugu ba, ba tare da tsawa ba, ba tare da zagi ba. To da haka malamai sukan ce a babin tarbiyya, in ana yi ma yaro gyaran kuskure akwai hanyoyi daban-daban. Daga cikin hanyoyi akwai nasiha. Galibin uwaye a ƙasashenmu muna rena nasiha. Kin ga lokacin da kike zaunar da 'yan nan taki tana ƙarama, kina gaya mata maganganu, kina ganin kamar ba ta nan ga fahimta, tana riƙe su. Wani lokaci sai ta girma tana rinka tunowa da maganganun da kike gaya mata tun tana yarinya. Da haka ku daina wasa da nasiha ga yaro. Yanzu Abdullahi ibn Abbas, su Anas ibn Malik da makamantansu, dukkansu Annabi ya musu tarbiyya ne tun suna ƙanana, suna 'yan yara, 'yan shekara 10, 'yan shekara 7, 'yan shekara 8, 'yan shekara 7, a haka yake gaya musu maganganu, amma kuma sun riƙe su har sun girma, sun yi hurhura. Za ka sun ce wata rana Annabi ya ce muna kaza, wata rana Annabi ya hana mu kaza, wata rana Annabi ya aike mu wuri kaza. Wannan zai nuna maka cewa yaro yana riƙewa, yaro yana da ƙwaƙwalwa mai har da cewa. Da haka nasiha tana daga cikin mafi sauƙin hanyoyi da ake gyara ma yaro kuskure. Sannan na daga cikin yadda ake gyara ma yaro kuskure, in ka hana shi abu, ka gaya mai mi yasa ka hana shi. Da yawa za ce kai bari, shi kenan an huce wurin. To shi an ce ya bari, shi kuma yana son abun ne, amma ba a gaya mai ba menene illar da ke ciki. To shi zai sa sai ga ya koma kuma ya hau saman gina, shi a wajen shi wasa yake yi, yana jin daɗi. Ka ce kai sauka, to ya sauko. To me yasa? Sai ya fara tambayar kanshi, kawai ina jin daɗi na a ce in sauka, to me yasa ka ce in sauko ma? Ba a gaya mai ba. To sai ya koma. Shi ne kuma can kina aiki sai ki wayo, sai ki kuma ya hau, kai ba na ce ka sauka ba, yo baki dan mene ne zan sauka? Bai sani ba. Amma kai sauka, ya sauka, sai ka zo, kai baka san in ka hau nan ba zaka hau, zaka hwado, in ka hwado tana yiwa wuyan kai karye, zaka mutu, tana yiwa hannun kai karye, zaka wahala. To yanzu ya fahimci menene hatsarin da ke cikin wannan. Yarki ce karama tana wasa da reza, ke ashe rezan nan tayyib ta ashe, ita ganin take wasan da take aiki take nan gai. To kin ce ta ashe reza, me yasa ta ashe? Ita a tunaninta wallahi ina wasa ta kawai mamma ta hana ni, duba na tsaga riga ma zan yi dinki ta hana ni. Ke abin da yasa kika hana ta shine kina tsoron ta yanke hannu. Ita kuma a wajenta ba yanke hannu ne za ta yi ba, aiki ne take nan ga mai mahimmanci a wurinta. Da haka in kin hana ta, in baki mata bayanin mi yasa kika hana ta, to kwakwalwarta ba za ta hararo mi kike so ba. Ku lura yanzu kamar ke ce da girmanki, kina ga saƙa, kina ga yin riga, kina saƙa, kawai sai mijin ke zo ce ke ashe, ya saki tambayi kanki, ina ɗumki ina riga, kawai ce min ashe, bai san abin da yake ba. Sai kika ci gaba, sai ya je ya dawo ya isko ki kina saƙa, ke ba na ce ki aje saƙa ba. Za ki tambayi kanki wannan mutum yana da hankali kuwa? Saƙa yake cewa in ashe. Abinda nake so in ce, yadda kika ɗauki saƙan nan da mahimmanci, to abinda ɗanki ko ‘yarki ke yi na wasa mai hatsari, yadda wancan yake da mahimmanci a wajenki, shi ma haka yake da mahimmanci a wajen shi. Idan yaro yana wasan laka, ya yi ɗan bebe, ya yi mutum mutuni, in kika kama shi kika karye shi, shi a wajen shi bai da bambanci kamar ke ce wani ya zo ya kama ɗanki ya karye mai wuya. Amma da yawa muna hukunta yare da namu tunani ne ba da tunaninsu ba. Su duk abin da kiga suna yi a lokacin yarintar nan, su a wajensu shine daidai. Amma ke ce kika san kuskure ne. Da haka in kina so ya bar kuskuren ko ta bar kuskuren, sai kin nuna mata cewa abin da yasa na ce kada ki kaza saboda abu kaza ne. Wannan akwai gyaran kuskure a ciki. Sannan a gyaran kuskure ba a zagi. Wannan ɗabi'a ta yawa cikin kumata. Mace ina mamaki, uwa Yadda kika sha wahalar ciki, kika sha wahalar naƙuda, kika sha wahalar reno, ki ji mace na cewa ɗanta ɗan banza. A banza kika same shi kenan? Uwa ta ce ma ɗanta shege. Tayyib, yanzu wa kika zaga? Wato ke ce kika je kika yi zina aka samu shi. Akwai yaron da uwar shi ta taɓa gaya mishi haka, ta ce mai shege, ya ce ina ruwana? Ya ce in ya zan shege ina ruwan shi? Ya ce ba ruwan shi, ke kika san ni shege ne. Yanzu waye shi kumya? Wato ita ta san shi shege ne, in zina ce ita ta je ta yi, shi bai san an yi ba. Da ku rinka sani abin da kuke gaya ma yayanku ko ranku ya ɓaci. Ko ki ga uwa ta galibi yadda mutane ke raba abu, mu ubanni maza in muna zagi sai mu zamu ƴaƴanmu muna zagin su ne da uwayensu, sai a ce ɗan kaza uwa, ka ci kaza kazar uwarka. Haka waɗansu maza ke yi. Ita kuma in ta zo zagi sai ta ɓace shi da uban shi, ɗan kaza kaza uba. To wannan dukkan shi fasikanci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. A lokacin da kike zagin ɗanki kina ga lalata tarbiyyar shi ne, saboda cikin wannan zagin zai koyi zagi shi ma. Ba za ku yi mamaki za ku ga yaro ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, in ya kunduma wani zagin, kai da abbabba kana tunani wai wannan ina ya koyi wannan, uwar shi ya ji tana yi ko uba ne. Wannan zamanin namu da lamurra suka yi yawa, wanda baka zagin ma 'ya'yanka in sun hita gari cikin unguwa suna iya koyo zagi, to ballantana kai ma kana yi. Da haka a tarbiyya ba a zagi. Sannan a tarbiyya ba a karya zuciyar yaro. Me ya karya zuciyar yaro? Ki nuna ma yaro cewa shi kenan ya lalace kawai. Kai wa zaka kai wa ga kai wani wani ga batun shi, wa ga batun wani, wani wani maragaici ne, wani a shi kenan, wani ya tambade, wani ai malalaci ne. To wannan abun da kike gai yana tasiri kan kwakwalwar shi. Wannan abun da kike gai yana tasiri kan kwakwalwar shi. Saboda me? Kina ga karye mai zuciya ne. Ko kullum za ku ga sai aibatawa, a ce duba duk abokanka sun yi ka, ƙaunar ka ma ta yi ka. To yanzu sai ya rinka shin cewa shi kenan malalaci ne. Wannan zai sa kamin ya girma shi da kanshi bai yarda da kanshi ba, don kun nuna mai shi ba kowa ba ne. Sannan ɗanki ko ‘yarki in sun miki kuskure, hanyoyin gyaran kurakuran suna da yawa. Wani lokaci akwai lokacin da zaka nuna ma yaro ka mai hushi, ya maka magana ka ce a ni ƙyale ni, na maka hushi, mamma ba ni kaza, a ka manta da kamin kaza, ba zan bayar ba, tunda dai baka shin magana ba zan bayar ba. To irin waɗannan ababen wani lokaci sukan sa ya ainihin gyara. Yaran nan masu kuka a hankurar da su yawa. Ai a ka'ida in yaro yana kuka ya nuna akwai abin da yake so kenan. Yawa, to ai mishi abin da yake so. In kishirwa yake ji a bashi ruwa. Sannan da yawa mun ɗauka cewa bugu yana daga cikin hanyoyin tarbiyya. Bugu gaskiya a shari'ar musulunci akwai wuraren da aka nuna ana iya bugu. Kamar Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in yaro ya shekara 10 bai sallah a buge shi. An fahimci wannan? To amma ba kullum aka ce ka buge shi ba. Sannan bugu a shari'ar musulunci akwai bambanci tsakanin bugu na tarbiyya da bugu na azaba. Da yawa in suna bugun yaro azaba ce suke mai. Wani za ga ya bugi yaro ya hushe mai baki, wani zai bugi yaro ishi ya shi ta kumbura, wani zai bugi yaro har jini ya rinka zubowa ga jiki. Wannan haramun ne, musulunci bai da shi ba, saboda wannan azaba ce ba tarbiyya ba ce. In za a bugi yaro ana dan bugun shi ne bugun da zai dan dawo da hankalin shi. Kai hasuli ma in kana iya kai tarbiyya kada ka bugi yaro sam, to kai mishi tarbiyya kar ka buge shi, saboda Annabi alaihi salatu wasalam bai taɓa bugun yara ba. Sannan kuma daga cikin hanyoyin gyaran kurakuran yara akwai me? Akwai addu'a. Da yawa suna sakaci da addu'a. Annabi alaihi salatu wasalam ya gai cewa zukatan mutane suna tsakanin yan yatsun Allah ne. Da haka idan kika yi addu'a duk yadda ɗanki ya lalace ko ƴarki, karki mata tsinuwa, karki mata bakar fata, Allah ya shiryar da ita zaki rinka ciya. A rinka yin addu'a a cikin sallah da bayan kiran sallah da duk lokutan yadda ake addu'a, ki rinka sa 'ya'yanki cikin addu'arki. Wannan zai taimaka miki wajen gyaran kurakurai. Wannan shine abu na biyu.
Rukuni na biyu a tarbiyya kenan. Rukuni na uku, mun ce rukunai guda biyar ne. Rukuni na uku shine in yaro ya yi alheri a ƙarfafa shi, wanda wannan yana da ƙaramci yanzu cikin tarbiyyarmu. A ƙa'ida, in kana so yaro ya ci gaba da alheri, to in yayi alheri ka nuna mishi alheri yayi, sannan kuma ka goya mishi baya. Misali, yaro ya zo gida yana murna, ya ce, "Mamma, yau na har da ce izo ɗaya." To sai ki nuna mishi, "A alhamdulillah, yau ka har da ce izo ɗaya." Ki rungume shi, ki nuna mishi, "Kai, na ji daɗi." Ki ɗauki kyauta ki bashi. Gobe wannan zai ƙara mai kuzari. Ko a kayan wasa ne yake, za ku akwai yaran tun suna da ƙanana Allah ya ba su basira. Ya yi ɗan kayan shi na wasa mai kyau, sai ya zo ya nuna miki, "Kai mamma, duba wannan abu na yi shi yana da kyau." Ko ta nuna miki, "Mamma, duba rigar da ni tana da kyau." In kika kama sai ki ƙara mata kuzari. "A ashe kin iya ɗumki, ke bar ma ai za mu saki ɗumki kaza kaza ka." Sai kika kina ƙara mata ne kuzari. Amma za ka ce, "Da Allah ta yi can da shirman ka, ni ba cikin kayan shirme." To kin yi da kurajen shi ke, kin karya mata gwiwa. Je ki can da kayan shirmen ki, ni ba ruwana. Kin karya mata gwiwa. Har manyan mutane Annabi alaihi salatu wasalam yana ƙarfafa musu in sun yi alheri. Annabi alaihi salatu wasalam ya ga wani sahabi yake ce mishi, "Wane, kana da ɗabi'u guda biyu masu kyau wanda Allah ma yana son waɗannan ɗabi'un." Ya ce mishi, "Ka ganka kana da juriya, wato kana da haƙuri mai ƙarfi, sannan kuma kana da bin abubuwa sannu sannu a hankali, baka da gaugawa cikin lamurra." To in yaronka yana da alheri, misali yana da haƙuri, ka ce, "Kai wani, kana birge ni, wallahi ina son ka saboda kana da haƙuri." Ko ya ba ƙanan shi kyauta, ka ce, "Wani, kai ka ba ƙanan ka kyauta, kai gaskiya ka birge ni, ina son ka, Allah ya maka albarka." Ai kyauta tana da kyau. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk mai taimakawa Allah zai taimaka mai. Sai kiga kina ƙara mai kuzarin yayi alheri. Amma mu galibi in yaro sun yi alheri ba mu ƙara musu kuzari. Wuri guda ne muke ƙara ma yaro kuzari, ya je école ya zo premier, sai a ce, "Ah, alhamdulillah, wani ya zo premier." Ko an zo examen ya samu examen, shikenan. Amma a ɗabi'u yana da haƙuri, bai zagi, yana da kyawawan halayya, yana gayin gaskiya, yana riƙon amana, ko tana riƙon amana, ko tana kula da sallah, ko tana ƙoƙari a azumi, sai gaba a encouragen yaro kan wannan. Wanda wannan yana daga cikin rukunan tarbiyya. Rukuni na huɗu shine alhimaya wal mutaba'a, tsare yaro da kuma bibiyar shi. Me ma'anar tsare yaro? Tunda kana koya mai ababen ƙwarai, to sai ka yi ƙoƙarin tsare shi, abinda ka koya mai na ƙwarai kada a lalata shi. Wani lokaci misali ka nuna ma 'ya'yanka cewa kada su rinka zagi, sai ka ji wata ran ya hita gida ya dawo, sai ka ji ya yi zagi. To kenan wani na so ya rosa ma tarbiyyar da kake yi, to dole ka tsare. An fahimci wannan? Kamar a babin yaƙi da in an kama hari, dole sai kana iya ba kanka mai kariya. To yana kama tarbiyyar ka hari, dole sai ka ba da kariya, abinda ka koyar na ƙwarai kada a lalata shi. Sannan kuma sai kana bibiyar yaro, don in baka bibiyar yaro ka sa mai ido, to ba za ka iya sanin ya ɗauko mugunyar ɗabi'a ba. In tarbiyyar shi na ga lalacewa ba za ka sani ba, sai ya gama lalacewa abun ya bayyana sannan za ka gani. Misali, wayanda gidajensu akwai tele, dole sai kun sa ido kan abin da 'ya'yanku ke kallo a tele. A cikin tele komi akwai, akwai music, akwai zina, akwai bayyanar da tsiraici. Yanzu ma an wayi gari tallar maɗigo da tallar liwaɗi hatta cikin dessin animé wannan ana sa shi. A satin nan na ga ana yawo da wata sanarwa, Allahu a'lam, ban bincika ba na ga ta inganta ko ba ta inganta ba, cewa a Canal Plus wanda suke da ta a gidajensu akwai dessin animé, alkartun wannan yan kyale-kyalen nan da ake sa masu ban dariya na wasan yara. A ciki akwai wanda ake sa wanda ana nuna namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. To kaga in dai ka yadda ka shigar da tele a gidanka ko, to dole sai ka sa ido ni ake kallo a gidanka, saboda a nan za su iya ɗauko mugunyar aƙida da mugunyar tarbiyya da halayyar da ba su da kyau. Abin da ya ban haushi a nan, ku mata ku ke tara 'ya'yan ku zauna ma ku sa musu. Za ga kina zaune kin sa dandalin ragaita, 'yan fina-finan Hausa, da ke da 'ya'yanki kuna kallo, ana rawa suna gani, ana soyayya suna gani, wane Ya auri wance, wance tana son wane, suna kallo. A gurin wani yana shan taba, suna gani. In fina-finan Indiya ne ko kuma fina-finan Turawa, a ciki suna ganin ana rungumar juna, har ta kai inda namiji ya sa bakin shi a bakin wata. Kina zaune kina kallo ke da yayanki. Wannan yana saka musu me? Saƙo. Yana koya musu saƙo. A da, ku tambayi tsohinmu da kakanninmu ku ji, sai a yi aure, a kai mace gidan miji, ko a kai namiji a kai mai mata, da shi da ita duk ba san me ake yi da juna ba. In ta gan shi ma gudu take saboda kumiyar shi. In ya shigo ɗaki ta yi waje, in yana waje ta yi ɗaki, tana tsoron shi, tana kumiyar shi. Amma yanzu yara 'yan shekara 4, shekara 7, shekara 10, za ga suna wasa, suna wasan mata da miji. Sun san komai, sun san komai, saboda kun bar su suna kallon fina-finan soyayya da fina-finan Hausa, sun ɗauka a can. Sannan idan yaro ya girma ya kai inda an bar shi yana riƙon waya, to dole sai an rinka bibiyar shi. Wani shahuka yake? In yana Facebook, me yake kallo? In ya shiga YouTube, me yake kallo? In yana WhatsApp, me yake kallo? Kuma akwai matakan da ake bi a gane ba tare da ma ya sana bibiyar shi ba. To amma yanzu kin sai waya kin baiwa yarki budurwa. Da yawa 'yan mata, in kika karɓi wayarsu, in kika duba mafi yawan lambobinsu lambobin samari ne. Wa gare ta zai kira ta in ba samari ba? In dan saboda ke ne ko ubanta ko 'yan uwanta ko dangi ko abokanta, da lambobin ba za su wuce lambobi 5, 10, 20. Amma sai ki karɓi wayar budurwa, sai ki ganta da lamba 200, kuma tana cikin gurfuka na WhatsApp, ta tura sako a turo mata. Baki bibiya ki ga mi take kallo, da suwa take message, duk ba bibiya. Da ne in ana so a nemi yarinya sai an zo gidansu a yi sallama ta hito. Yanzu kuma kawai message zai rubuta mata, a rana kaza, a ƙarhe kaza, mu haɗu wuri kaza, shikenan. Ke kina nan gida kina ta tuka shinkafa, shi kuma yana ce yana tuƙe miki tarbiyyar ɗiyarki. Ba ku bibiya, ba ku bibiya. Haka ubanni, uba ya kamata ya sa ido akan 'ya'yan shi. Abokan 'ya'yanka su wane ne? Sai an sa ido. Da waɗana yake abutta, da suwa yake wasa, da suwa yake zuwa école, da suwa yake dawowa cikin gari. Wata ran kwatsam ka bibiye shi, wata ran kawai akan ka haɗo école, lahiya? Ka ce na zo duba ne in ga wane yana zuwa école ko bai zuwa, ko wane yaya ɗabi'un shi suke a école. Kawai wata ran ki tashi ki zo makaranta, malam, na zo ne wajenka saboda me? 'Yata da ke karatu wajenka, mi kake gani gare ta? Ɗabi'un da ba su da kyau, mi take yi? Wani lokaci ki kiranyo wata abukiyarta, na baki kwantara, ki diba min wance ina take zuwa, a sa maka ido. Saboda wani lokaci sai yarinya ta lalace sannan ake ganowa. Yanzu ku dubi ɓangaren maza, yaro ya fara shan taba, uban shi bai gane ba. Har ya fara shaye-shayen kayan ƙwaya, duk uban bai sani ba. Wani lokaci sai an ji kararrab 'yan sanda sun kama shi. Kana zaune sai a kira ka, a ce ɗanka yana komisariya, lahiya? An kama shi da ƙwaya. Kawai sai mutum ya zube, tension ta buge shi, saboda baka bibiya, baka sa ido. Da yawa école za ka ga idan école aka kira, a direction aka kira uban yaro, aka ce mai ɗanka yana kaza da kaza daga, sai ya ta mamaki, wane? Saboda baka bibiya. To dole sai an samu bibiya, sai an samu kariya. Na biyar, na ƙarshe, a tarbiyya ba a tsanantawa kuma ba a shagwabawa. Duk biyu ɗin nan illa ne. Masu shagwabar da yaro, wanda malamai ke ce ma alwalad almudalla. Alwalad almudalla shine yaro wanda ake shagwabar da shi. Me ya shagwabar da yaro? Duk abin da yake so ana yi mai. Wannan kuskure ne. In yaro ya ce duk abin da yake so za a yi mai, to bai samun tarbiyya. Dole a rinka auna abin nan da kake so yana da kyau ko bai da kyau. In yana da kyau a yi mai, baya da kyau a hana shi. Kai wani lokacin ma abun ana iya yi mai shi sai a kiya, don a koya mai cewa a rayuwa ba kullum kake samun abin da kake so ba. Amma in ya zamanto duk abin da yaro yake so za a yi mai, za a shagwaba shi, za a rinka lelen shi, to galibin irin waɗannan yara ba su cin nasara a rayuwarsu. Za ki ga bayan kin mutu, kin riga kin saba mai da lele, sai ya koma wahala. Ko bayan ka mutu kai da uban, sai a wayi gari ya koma wahala, bai iya zama namiji. In mace ce ba ta iya kamun kanta, sai a wayi gari tunda tana son komai, to har mutuncinta tana iya zuwa ta barar da shi. To haka a babin tarbiyya ba a tsananta ma yaro ko da yaushe.
Yaro yana son a saka mai jiki, a sassakata mishi mara ya rinka hitsari. Amma in ka zamanto irin ubannin da za ga da ya shigo gida, abu na farko da zai murya zai fara gyara. In ya gamu da so ya buge, in ya gamu da sahani ya buge, sai ga kowa na ta gudu, baba ya shigo. Yadda ka san zaki ya shigo gida, da uwa da 'ya'ya kowa na ta kan shi. To wannan bai iya ba da tarbiyya, saboda ɗanka in yana tsoronka komai ɓoye maka yake yi. Amma alaƙar da ya kamata a samu tsakanin uba da ɗa shine ɗanka ka ce mishi ni ne babban abokinka. Da haka in kana da wata matsala, ko kana son ka fahimci wani abu, ko kana da wata damuwa, ni ne mutumin farko da ya kamata ka gaya ma. ‘Yarki ki maida ta kamar abokiyarki, ki ce mata duk abin da yake damuwarta, kamin ta gaya ma kowa a duniya, kowa ne ne ko mine ne, ta fara gaya miki. Ku zan kamar abokan juna, kuma nuga juna. Wannan shi zai sa ki san ‘yarki, ki san halinta. Saboda in baka sakan ma yaro jiki, baka gane kurakuran shi, baka iya gyara mishi kuskuren shi, baka iya gane ɓannar da yake yi, saboda ɓoyewa zai taimaka. Daman yana tsoronka. Amma in ka sakan ma yaro jiki, shi zai sa ka rinka ganin daidai ɗin shi da kuskuren shi. In yana da matsala zai zo ya gaya maka. Sannan kuma da ya fara canzawa kana ganewa. To amma mu galibi nan yadda muke tarbiyya shine mulkin danniya. Kawai za ka rinka zazzare ma yaro ido, ni fa ubanka ne. Tayyib, kai uban shi ne, haka kace kai mai tarbiyya. Ku lura, in yaro uwaye ba ku shawo shi ga jiki ba, to in yana da matsala wani zai je ya gaya ma. Wanda zai gaya ma ɗin nan wane ne? Mutumin kirki ne ko mutumin banza ne? Ba mamaki abokin shi ne, da shi da abokin duk mahaukata ne, duk ba su da hankali. Misali, musamman wanda sun kusa balagan nan ko sabin balaga, wanda balaga ta sha musu kai, ba a jawo shi a jiki ba, ballantana ma uban ya nuna mai cewa a matsayinka na namiji in kaga kaza da kaza da kaza, ka sani to yanzu ka zan babban mutum, ga yadda ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata ka yi. To amma uba ba mu shan 'ya'ya ga jiki, sai yaro ya balaga bai iya bambance ma maziyi, bai iya bambance mani, bai sai yadda ake wankan janaba ba. Inda ya ji wani abu sabo ga jikin shi sai ya gaya ma abokan shi. Haka in 'ya mace ce, ya kamata ce 'yarki kin jawo ta a jikinki ta yadda tana balaga ta fara jini kina ganewa, sai ki gaya mata wannan jinin da ya fara zubo miki ba matsala ba ce, kaza da kaza ga yadda ya kamata a yi, kuma yanzu ki sani kin zan babba, bai kamata ki kaza ba, kar ki kusanci maza, kar ki kaza. Za ta samu ilimi da fahimta a wajenki. Wannan zai sa duk abin da ta samu na rayuwarta ke za ta fara gaya ma. Amma in kin barta da abokai, to yin abokan shaidanu ne fa. To da haka dole a tarbiyya ba a shagwaba yaro kuma ba a tsananta mai. Sannan ku rinka nuna ma 'ya'yanku cewa mu'amalar ku da su mataki-mataki ne. Akwai lokacin da zan yi mu'amala da kai a matsayin kamar kai abokina ne. To in wuri ya zo na a ɗauki mataki na in nuna ni uba ne, to a lokacin zan yi da gaske nuna ma ni ubanka ne yanzu. In mataki ya zo na ki nuna ni uwarki ce a yanzu, to sai ki nuna mata cewa ke yanzu ba zancen wasa ba ne. Amma in ya zamanto an nisantar da yaro, sai ga ana samun matsala, ana samun matsala da yawa cikin mu. Wallahi ba mu shan 'ya'yanmu ga shika, shi ke sa yaro sai ya lalace ma ba a sani ba. Yanzu akwai uwayen da 'yarta sai ta yi ciki har ta zub da cikin ba ta sani ba. Yanzu akwai kissar da kwanan baya wani cikin uwa yake gaya muna, yarinya ce ta yi ciki har ta aihu, uwar ba ta sani ba, uban bai sani ba. To da Allah yanzu uwar da ba ta iya ma in ta kalli 'yarta, kun san mace in ta goge a harkar aihuwa, in ta ga mai ciki da ta kalli tana ganewa. To amma wai a ce kin zan wata gaɓotarin da har 'yarki ta yi ciki kwata tara har ta aihu baki sani ba, wace irin uwa ce ki? Kana matsayin uba, ɗanka har ya fara shaye-shaye, in ka kalle shi baka ganewa, wani irin uba ne kai? Ko taba yaro yake sha, akwai alamomin da ake gane wani na shan taba. In ya fara shan ƙwaya, akwai alamomin da ake gane wane ya fara shaye-shaye. Amma mi zai sa ka gane ɗanka ya fara canzawa? Shine in ya zamanto kuna da alaƙa mai ƙwari da shi. In babu alaƙa mai ƙwari da shi, to wannan zai sa sai ɗanka ya lalace, a canza mai tunani, kai baka ma sani ba. Da haka dai abu na ƙarshe wanda akan shi za mu rihe saboda lokaci ya ƙure, shine tarbiyya a musulunci tana nuhin A inganta ma yaro rayuwar shi ta duniya kuma a gyara mishi lahirar shi. Wannan shine manufar tarbiyya. Idan aka wayi gari kai ba kai ɗaya daga cikin biyu ɗin nan ba, to ɗanka zai rinka tugumar ka a zuciyarka. Ku duba wanda duk suka ƙyale 'ya'yansu suka girma, ba su iya sana'ar hannu ba, ba su iya aikin hannu ba, ba su iya kasuwanci ba, ba su yi karatun boko ba, sun taso sake haka. Abokan shi da suka taso suna yara, sai ga ɗan yana cewa, "Kai, wallahi baba ya cuce ni, saboda ni da na taso gida ba sa ni école ba, da na taso gida ba koya min aikin hannu ba, da na taso gida ba koya min kasuwanci ba, kawai dai haka aka bar mu." Ko kuma a wayi gari in ka koya mai rayuwar duniya kawai, ba ka koya mai addini ba, in ya girma, in ya fahimci muhimmancin addini, sai ta ce, "Wallahi su baba sun cuce mu." Misali, kun sa ɗanku tun daga primaire har sai da ya zo université. Lokacin sai ya ga ashe shi bai ma iya Fatiha ba, bai iya arwalla ba, bai san wankan janaba ba, bai san tauhidi ba, bai san sunna ba, bai san farillan arwalla, farillan sallah. Zai rinka shi a ran shi cewa kun ci amanar shi, saboda Allah ya baku shi ba ya ce kawai ku koya mai aikin hannu ba ne kawai. Ko ga mutum ba abin da iya sai kasuwanci, ba abin da iya sai aikin hannu, amma ba koya mai addini ba, to wannan ɗanka zai ainihin kuka da kai. Lokaci ya ƙure, za mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.